Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan da kuke gani pure zuma ce, zuma ce mai kyau, mai inganci, zuma ce mai kyau. Dama yanda zuma take, farko idan aka sa mata irin abin da ake cewa kwangin zuma da Hausa, gidan da take yin kashi da fitsari kenan. Idan aka sa mata aka bar shi, to zuman abin da take fara yi shine ta saƙa wannan gidan. Idan ta saƙa irin waɗannan gidan, wannan abin da kuke gani shine ake cewa gidan zuma. Idan ta saƙa shi a cikin wannan kwangin, sai kuma ta zo sai tana kashi tana fitsari, tana kashi tana fitsari a cikin shi. To wannan kuma shine ake samun ruwan shi kamar yadda kuke gani, wannan shine ruwan zuma ɗin. To kun gan shi? Wannan shine ruwan zuma ɗin. Kun ga? Kun ga? Wannan shine ruwan zuma. Wannan ita ce zuma mai kyau, pure zuma kenan. Yawwa. To ita zuma a yanda hadisai suka zo a kanta, tana magance cututtuka 70 idan aka sha, tana amfaninnika 70 a jiki idan mutum ya sha. To kuma matsaloli daban-daban kenan. To amma a wannan bidiyon za mu yi magana yadda za a yi amfani da ita a magance matsalolin fuska cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To idan kina da amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan matsalolin fuska, idan kina fama da matsaloli a fuskanki kamar tabo ko ƙuraje ko freckles ko wrinkles. Freckles shine kamar an baɗa wa mutum abu a fuska, idan farar fuska ne kamar an baɗa mata wani abu baƙi-baƙi a fuska. Shi kuma wrinkles shine tattarewan fatan fuska. To duk yanda zaki shine zaki samu zuma, idan kika samu zuma sai ki samu abin gogawan nan da mata kuke gogawa a fuskar ki, goggoga zuma a fuskar ki. In kika goggoga ki bar ta minti 20 zuwa minti 30. In kika bar ta minti 20 zuwa minti 30, da kanta za ki ga tana bushewa, za ta ɗan iya miki ƙaiƙayi, amma sai ki bar shi. So in Allah ya yarda in tayi wannan minti 20 zuwa 30 sai ki wanke kwana ɗaya, kwana biyu haka, ko kina yi duk bayan kwana 2, in Allah ya yarda duk wani matsala a fuskanki, in dai kika juri amfani da zuma, za ki samu waraka. Har masu matsalan ido suna iya amfani da zuma.